Ummu Salama, Allah ƙara mata, ta ce ya kasance mafi soyuwan tufafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine doguwar riga. Rawahu Abu Dawuda wa Tirmizi wa qala hadithun hasan. Wannan shikenan hadisi kuma isa hujja cewa mu fifita mene? Sa dogayen kaya. To an fahimci wannan abu. Kuma za ga cewa ita doguwar riga tana da wani ɗabi'a na kare mutum tsiraicinsa da tufa da abin nan ɗinsa. Da sanda mutum ya sa doguwar riga, za ga cewa Allah ya tsira daga a ringa ganin tudun ɗuwewan shi, ballantana har a ga tsiraici, a ga sakalan ɗuwewan shi. Ko ran da mun yi sallah asuba da wani ya zo da shirt da ai daga nan dukan nan da tsagon ɗuwewan shi daga nan sama duk a waje yake. To wasu malaman suna ganin ma kai in ka kalla ma, kai ma in ka ci gaba da kalla kanka sallar ka ta ɓaci. To shi kuma fa, ina fatan fahimta. Ko kanta littafin Alƙaulul Mubin fi Akhda'il Musallin na mashhur na wannan Manshawi, abin nan na wannan Shek Mashhur Ali Hassan, ba na Minshawi ba, duk ya ka tattauna wani tufafin da ake so a cikin sallah. Za ga cewa irin wannan tufafin da mutane ke sa, mutum ya ruku'u ko sujuda sai ka ga yana jajjan, yana jan haka, wai mai imanin ma kenan, yana dan ja yana mai da shi. Wani kuma ba ruwan shaka za gani, wallahi nan haka gashi nan. To dai da aka yi sallah na kira ce gyara dai, ya ce to in Allah da kuma na kaman ya gyara din, amma dai kaga abin da ya ja mai wannan shine wannan abin. Yan jallabiyar nan ta naira 12,000, 13,000 da ake sa ta ishi mutum dai ya ringa dan ko zuwa sallah asuba da shi haka. To da haka doguwar riga ta ce abin. Sannan su ƙananan kayan ma da ake su ma akwai magana a kansu. Idan har ya zama shi'ar ne da za su suna iya zama tantance al'umma, to zai zama aibu ga musulmi ya sa waɗannan ƙananan kaya ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abun. Shi yasa Malam Albani ga ƙwarai yana tsanantawa akan wannan abun, ya ce har jariran ba za mu sa masu irin kaya irin waɗannan ba. Ko Malam Abubakar, har jariran shi yasa ne ayana kakaf ba ka taɓa gansu da wannan kayan ba. Kuma wannan kayan da ake sa yan kanti da sun fi wannan da kuke za a ɗinka tsada fa. Yanzu ka je ɗan kanti irin wanda aka je, kamar yaro ɗan shekara 10 za ka saya masa, sai ka kashe naira 15,000 ko? Eh, to in ta cin gayu za a kashe kamar nawa? To 20, 30. Dan Allah, kamar yaro ɗan shekara 10, kayan da za ka ɗinka mai da 30,000?
Wallahi malam, ko ina ka sai mai yadi sai ka mai.
Duk sanda ka sai mai yadi biyu na shadda 10,000 10,000, sai ka sai guda uku fa. In ma shadda ka sai, an ba yadi za ka siya ba ma kenan. Haɓa jama'a. Kuma sai shi kan shi ya fi jin kamala, yan uwan shi yara sai sun fi kallon shi da kamala shi ma. To Allah kyauta. So abin da ya kamata kenan. Kuma mu sai narkewa muke muna zama mu ta sa ka irin su, kuma ba su in kaga sun sa namu sai dai su mana ba'a. Ba ka taɓa ganin Turon ya sa maka ka irin namu ba, ko Tony Blair ko wane ne ba sa ba. Da yadda suka zauna a cikin ku ba su taɓa canza su naku ba, sai dai su mene, sai su nasu, kuma suna maka muhimmancin nasu. Sai an waye garuwa al'umma ta lalace, ta siɗe, ta koma wata al'umma daban. Me kayan bature ya fi na Bahaushe? A gaya mu don Allah mai kanmu gaskiya, kada mu zarge ka abin da kanmu so kanmu. Wannan me ya fi namu? Shaƙe wuyan necktie, me amfanin shi? Banda ma kan kun tashi faɗa a kama a ta dukanka. A ba ta fahimta. Eh, me amfanin shi? Su zan duk su magano akan wani abubuwan fa, wannan necktie din da hula mai facing cap da waye. Ku je ku duba gani a kamun libas, hukunce hukuncen tufafi ku gani. Shi sa kamar ka faɗa, muka faɗa a huɗu ba ko a katu ne, yanayi ya kai ga mutane idan kana ga masu wasu hukunce hukuncen na addini ma sai su gale suna kallon ka, ka masa abin da me kake, saboda su suna ganin wannan abu ai normal ne ma. Kamar mutum ka zo ka ce za ka yi bayani kan shan ruwa, sai ce kaga ai shan ruwa wani abu ne sananne kan kowa ma yana sha. To yanzu ka zo ka ce malam ku daina sa facing cap ɗin nan, malamai sun ce babu kyau, ku daina sa necktie ɗin nan, sai ga wannan abu ne kawai. Sai ce maka ga a Misira ya ga wani ma yayi, wani malami a Juma'a ma da necktie, duk yin iya hujja kenan. Allah dai sa mu dace. Wata ran za mu kicibar da wannan matsalolin mutum, wannan dai mun gigare ta ce kawai, amma akwai wanda a ci karo da wannan maganonin insha Allah ta'ala.